بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yabo da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda da yardarsa muka sake tattaruwa a wannan maraice don ɗorawa a darasinmu na sharhin Jami'ul Ulum wal Hikam, littafin da Ibn Rajab ya wallafa a ƙarƙashin al-ahadith al-khamsa ko a khamsun ahadith min jawami'il kalim, sharhin wannan ahadith, wanda muna cikin hadisi na 19 in ba a manta ba, hadisin da alaihi salatu wassalam ya kwararo wasiya ga Abdullahi ɗan Abbas, amma ba tare da faɗin suna ba, ya kira shi da "Ya gulam, inni u'allimuka kalimatin ihfazillaha yahfazak." To har mun kai wa idza sta'anta fasta'in billah a shafi na 232. Wa idza sta'anta fasta'in billah a shafi na 232. Daga can tsakiyar shafin akwai inda malam yake cewa fal'abdu muhtajun ila al-isti'ana billahi fi fi'lil ma'murat. Akan mas'alar isti'ana, ku kalli sadara ta ɗaya, ta biyu, ta uku, to ta huɗun. Za ku ga farkon ta biyar in ka tsallake kalma wa ammal isti'ana billahi azza wa jalla duna ghayrahu min al-khalqi. An ga gurin? Asalin kalmar isti'ana shine talabul aun, neman taimako. Talabul aun, al-isti'ana shine talabul aun. In an ce al-isti'anatu billah shine at-talabul aun min Allah azza wa jalla duna ghairihi min al-khalq. Ka nemi taimakon Allah kaɗai, ba ka neman taimakon kowa daga sauran halittu sai na Allah shi kaɗai. Wannan shine isti'ana. To cikin wasiyar ma'aiki alaihi salam da ya yi ma Ibn Abbas ya ce fa idza sta'anta fasta'in billah, in dai har za ka nemi taimako to ka nema daga Allah. A sati da ya gabata na bayyana mana akwai abin da za ka nema daga ɗan adam yayin da ka san ɗan adam ɗin zai iya yin abin, kuma ga shi ga ka, kamar da Allah mai komin wannan abin da ke kusa da kai, taimakon shi ne kake nema bisa ya miƙo ma. To malamai suka ce irin wannan isti'anar ga mai rai wanda zai iya yin abin da ka nema gare shi kuma ga ka gashi, ya halatta. Amma isti'ana ta shirka ita ce ka nemi wani abu daga wani matacce da ba ka ba shi kusa da kai, kuma abin da za ka nema wurin shi sai ya zanto koma yana da rai ba shi ke da abin ba. Kwatankwacin azurta ka da ɗa, baka arziki, ko kuma dogaro da shi, za ka faɗi ka kira sunan shi. Duk irin wannan isti'ana ka ba shi matsayin Allah ne tabaraka wa ta'ala, saboda haka shirka ce. To ya ce fa'idasta an tafasta in billah, in dai za ka nemi taimako to kakka nema ga kowa sai ga Allah. Ya ce fali annal abda ajizun an al-istiqlal bi jalbi masalihihi, dan shi bawa da kake gani shi kan shi ya gaza daga ya kawo ma kanshi abin da yake so, bare kuma ka nema kai ya kawo ma wanda kake so.
Wa daf'i madarrihi, yadda bai iya kawo maslaha kansa ga kansa, haka kuma bai iya ture ma kansa abin da zai cutar da shi. Za ka ga mutum har mutum ga ƙarfi ga komai, amma sauro in ya cije shi sai ka ga jiki na ta karkarwa, malaria ta kama shi. Su kaga rauni, ina ɗan adam ina sauro, in ka auna a nauyi, a girma, a matsayi. Amma saboda a nuna ma ɗan adam mai rauni ne, shi kanshi bai iya dogara da kanshi, bare wani shi ya dogara da shi. Shi yasa kakka nemi taimakon wanda shi ma mai rauni ne. Saboda haka ya ce wala mu'ina lahu ala masalihi dinihi wa duniyahu illa Allah azza wa jal. Ɗan adam babu mai taimaka masa bisa samun maslaha abin da yake so a duniyarsa, haka kuma lahirarsa, sai Allah kaɗai tabaraka wa ta'ala. Don haka faman a'anahu Allah fa huwa al-mu'an, wanda Allah ya taimaka to shine wanda zai samu taimako. Wa man khadhalahu fa huwa al-makhdhul, wanda kuma Allah ya tabar, ya asarantar, to wannan asararre ne, taɓaɓɓe. Saboda haka Allah shine wanda zaka nemi alaƙa da shi ta kyau, don in ya taimake ka kai ka samu nasara, in kuma ya taɓar da kai babu mai iya ɗorar da kai. Wa hadha tahqiqu ma'ana qawli la hawla wala quwwata illa billah. Yace to wannan fa idza sta'anta fasta'in billah yana baka ma'anan la haula wala quwwata illa billah. Domin kalmar haul tana nufin wayau ko dabara. To ka ce ba wayau ba dubara, wala quwwata kuma babu ma wani ƙarfi ko wata fawa, illa billah, sai dai tare da Allah. Dukkan wannan nashi ne, milkinsa ne, in kaga ka samu shine ya samar maka. Fa innal ma'ana la tahawula lil abdi min halin ila halin, babu wata hanya da ɗan adam zai samu ciruwa daga wannan yanayi zuwa wani daban. Wala quwwata lahu ala dhalik, kuma bai da ƙarfin yin hakan illa billah, sai yana nema daga Allah. Shi yasa aka kira la haula wala quwwata a matsayin kanzun min kunuzil janna, wata taska ce daga taskokin aljanna. Dan haka ya ce wa hadhihi kalimatun azima wa hiya kanzun min kunuzil janna. Wannan lafazin la haula wala quwwata illa billah kalima ce mai girma kuma taska ce daga taskokin aljanna. Na haka za ka iya share guri ka zamna kai ta nanata ta don ka tara taskoki a aljanna. Fal abdu muhtajun ila al-isti'ana billahi fi fi'l al-ma'murat. Dan haka bawa yana buƙatar neman taimakon Allah wajen aikata abin da Allah ke horon shi da shi. Kun ga sallar nan a ƙa'ida, kakka ɗauka wayanka ko ƙoƙarinka ko ƙwazonka ko ƙarfinka zai sa ka iya kiyaye ta duk lokaci bayan lokaci. Annabin rahma sallallahu alaihi wasallama kanshi yana sallame sallah yake cewa Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Allah ban iyawa, ka kawo min agaji na bisa lazimtar godiya da kyautata ibada a gare ka. Don haka yayin da kake son yi ma Allah biyayya, to ba ka iya ma Allah biyayya sai da taimakon Allah. Saboda haka awamir na shari'a dukkansu ana buƙatar ka nemi taimakon Allah don ka samu sauƙin yinsu. Tare da Allah ne za ka yi mawa, amma kamar yadda Allah ya ce fafirru ila Allah. Sannan hadisin da ke bayanin addu'ar bacci, la malja min Allah illa ilai. Babu wata mafaka zuwa ga Allah wadda za ta iya yiwuwa ta tseratar da kai ga Allah sai dai koma mashi Allah. Saboda haka ba yadda za ka kyautata ibada ga Allah sai Allah ya ga dama. Shi yasa kake buƙatar ka nemi taimakonsa. Fi fi'ilil ma'murat, akan aikata umurni umurni, yi sallah, yi zakka, yi azumi, yi hajji, yi gaskiya, yi amana, cika alkawari, yi sadaka, Ga su nan duka waɗanda in ka tattara su za ka ga wani lokaci ma kamar sun yawa, amma in Allah ya sauwaƙe ma, ya sahale ma, ya sassauta ma, sai ka gansu masu sauƙi. Shi yasa Allah ya ce wani yassiruka lil yusra fasanu yassiruhu lil yusra, cewa za mu sauwaƙe masa har ga zuwa ga masaukin masu samun sauƙi. Saboda haka sauƙin Allah ne ke sauwaƙe shi. Wa tarkil mahdhurat, abu na biyu da kake buƙatar taimakon Allah a kansa, akwai barin abin da ya haramta, ya yi tsawa, ya hana. Da dama za ka ga zuciya na fisgarka, shaiɗan na ingiza ka, mutane na ziga ka. To in ba da taimakon Allah ba sai su kai ka su baro, sai ka biye Masar rai ka ci gaba da saɓa ma Allah. Dan in ka biye mata ranka, ko me za ka yi na saɓan Allah, sai ran ta gaya ma kana da uzuri, kana da dalili, kana da uzurin da za ka faɗa gaban Allah. Yanzu wani kai mashi magana, me yasa haram? Ce to ai tsoron talauci. Me yasa haram? To ai ka samu ɗan abin da za ka kai ma iyali. Me yasa haram? To ai in ba da ita ba mutum ba zai rayu ba. Kuma duk ƙarya ne, yana daga cikin ash-shaytanu ya'idukumul faqara. Shaiɗan na maku barazana da talauci, shi yasa zai sa ku ku dinga aikata mugunya da sunan tsoron talauci. Wani malami ya ce, na bincika na bibiya sama da aya 90 a Ƙur'ani tana cewa arzikinka na hannun Allah, arzikinka na hannun Allah, Allah ne mai azurta ka, Allah ne mai baka, yabsutur rizqa liman yasha, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Amma ɗan adam duk ya ƙi yadda da maganganun Allah na Allah ke azurtawa. Amma shaiɗan na zuwa rana ɗaya ya ce za ka yi talauci, sai duk ya yadda magana 90 ta Allah ya kama ɗaya ta shaiɗan, kuma ƙarya yake. Wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Duk abin da shaiɗan yake gaya maka ruɗu ne kawai. Amma ɗan adam ya saki magana Allah wadda sama da guri 90 a Ƙur'ani Allah na cewa ya basutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir, nahnu narzuqukum wa iyyahum, nahnu narzuquhum wa iyyakum, wa fis sama'i rizqukum. Duka ayoyi ne ga sunan na nuna dai ba wayanka ke baka arziki ba, Allah ne kuma ya baka tabbas. Ya ce wa ma min dabbatin illa ala Allahi rizquha. Amma duk wannan alƙawurra sai bawa ya ƙi yarda da na Allah, sai ya tsorata da na shaiɗan. Shi yasa nan ya ce sai ka nemi taimakon Allah wajen tarkil mahzurat, kiyaye hane-hane da Allah ya gaya maka, Ƙur'ani ya ambata, manzansa ya nanata. To barin waɗannan abubuwa wayau kaɗai bai isa ba, ƙarfi kaɗai bai isa ba, dabara kaɗai bata isa ba, har sai ka nemi taimakon Allah bisa ya agaza maka ala zikrihi wa shukrihi wa husni ibadatihi. Wasabaru ala al-maqdurat, abu na uku da kake buƙatar taimakon Allah a kan shi, baya ga biyayya ga Allah ba ta yiwuwa sai da taimakon Allah. Kiyaye hanin Allah bai yiwuwa sai da taimakon Allah. Hakanan haƙuri akan ƙaddara Allah ba ta yiwuwa sai da taimakon Allah. Saboda haka kuskure ne ka ɗauka kawai kai wayanka ko ƙarfinka ko dubararka za ta ishe ka. A'a, nuna ma Allah baka iyawa sai ya sa maka hannu, sai ya tallaba. Saboda haka haƙuri akan ƙaddarori. Kun ga wani gaba ɗaya rayuwar shi, shi ba haka yake son ta ba, amma kuma haka ta kasance. To wannan haƙurin sai ka nemi taimakon Allah. Alal maqdurati kullaha, akan dukkan ababen da ƙaddarori ne, Allah ya yanko ƙaddara mara kyau ta sauka kan mutum, to haƙuri ga wannan sai da taimakon Allah. Fid duniya wa indal maut, tun rayuwar duniya haka kuma lokacin mutuwa, in ba da taimakon Allah ba, mutuwa ta kai iya ɗan adam ya zamanto ya ɗauki abin da ake ce ma mataki mai tsauri a kan rayuwarsa, domin kuwa mutuwa wani abu ne mai kama da second, ƙiftawa ido rai ya fita.
Sai wani labarin kuma an tafi kenan. So a irin wannan lokacin, ko ai asara ko ai nasara, to baka da sadda kake buƙatar taimakon Allah kamar wannan lokaci. Saboda haka malam ya ce kana neman taimakon Allah akan duk wata ƙaddara, haƙuri a kanta, ƙaddara a duniya da ƙaddara yayin mutuwa, wa ba'dahu, da abin da zai biyo bayan mutuwa, min ahwalil barzakhi, na daga firgice-firgice da tashin hankalin kabari, wa yawmal qiyama, da kuma irin abin da ɗan adam zai fuskanta in Allah ya tashi ƙiyama. Wala yaqdiru ala al-i'ana ala dhalika illa Allah azza wa jalla. Ba mai iya taimaka maka a wannan yanayi illa Allah tabaraka wa ta'ala. Ko an kama wani abu daban, bai da wata fa'ida.
Malam, wai akwai wanda ya wani ne zai fita, an tare mai mota, wani mai farin mota Honda.
Wannan ya kamata ya rubuta ne ya bayar. You should have written it. I think you are together with somebody there. I asked him to go and write it.
Ina ta duba numbers ɗin masallacin, ban gani ba.
Ai, amma shi ya yi mun magana. Shi ya yi magana, you don't just cross something. Ya haƙuri, je ka rubuta shi a paper.
Ai haƙuri. Wala yaqdiru ala al-i'anati ala dhalika illa Allah azza wa jalla. Ba mai iya wannan taimakon sai Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda aka ji, akwai wani mai farin mota wanda take da lambar KTN 787 AE, ya ɗan tare wasu daga nan gefe ne. In kai ne, sai ka je sai ka kauda domin a fita. Na'am. Saboda haka ba mai iya baka wannan tallabi da agaji a wannan yanayi illa Allah tabaraka wa ta'ala. Kuna ganin yadda Qur'ani ya ambata mana idan mutuwa ta zo, rai ya zo fita, Allah ya ce wa nahnu aqrabu ilaihi minkum walakin la tubsirun. A wannan yanayi ba wanda ya fi Allah kusa da bawa, sai dai mutane ba sa gani. Kuma in rai ya zo a maƙoshi, Allah ya ce wa antum hina idhin tanzurun. Duk taron ku ga kunan, ba ku abin da za ku iya sai sa ido, sai kallo, ba wani wanda zai iya komai. Amma a sannan Allah tabaraka wa ta'ala shine mai iko cikakke, kamar yadda kullum ma shine mai iko. To bawa ya tanaji yadda zai samu wannan tallabi a lokacin da ya shiga cikin wannan yanayi. Faman haqqaqa al-isti'ana alaihi fi dhalika kullihi a'anahu. Duk wanda ya cancanci Allah ya taimake shi a cikin wannan gaɓoɓi da muka lissafa, to shi ne wanda Allah zai taimaka mawa. Saboda haka kana buƙatar nema don Allah ya baka. Yadda kuka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa Allahumma a'inni asta'inuka ya Allah. To haka kai ma za ka ce Allah ka taimake ni, ina neman taimakonka ya Allah. Ba wai neman taimakon Allah ba ya taƙaita a wani ɓangare na rayuwarka banda wani ɓangare. Komi ka nemi taimakon Allah. Wa fil hadisi sahiha an nabi sallallahu alaihi wasallam qala ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jaz. Akwai wannan hadisi na Imam Muslim inda ma'aiki alaihi salam yake cewa al-mu'minu al-qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if wa fi kullin khair. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jaz. Yace mumini mai ƙwazo, mai nishaɗi, mai kazar-kazar shine mafi alkhairi da soyuwa ga Allah fiye da mai rauni, amma duka har mai rauni in dai da imani akwai alkhairi. To daga nan sai ya ce ka nace, ka liƙe ga duk abin da ka san rayuwa zai amfane ka. Sannan wasta'in billah, ka nemi taimakon Allah. Wala ta'jaz, kada ka gaza, kada ka yi ƙorafi, kada ka ce ba zan iya ba. Kun ga duk abin da za a yi ya kai ka aljanna, ka ce na lashi takobi, ni ba zan yadda ba in shiga cikin 'yan wuta ko ta halin ƙaƙa, insha Allah sai na ƙare a aljanna. Ka yi ma kanka wannan alƙawarin kuma ka bazala dukkan abin da za ka iya. To wannan shine wala ta'ajaz, kakka gaza, kakka ce ba zan iya ba, ba za ka iya wani abu ba dai can daban, amma neman aljanna a'a, babu rauni akan wannan magana. Alaihi salam ya hana ka nuna rauni. Wa man taraka al-isti'anata billah, to wanda duk yayi kuskure ya nuna bai son taimakon Allah, Ya ƙi neman taimakon Allah, wasta'ana bi ghairihi, kuma ya nemi taimakon wanda ba Allah ba, wakalahu Allahu ila man ista'ana bihi, sai Allah ya bakka da dabarar wanda ka nema, ya ƙyale ka, ba zai sa taimakon shi akan ka ba. To kun ga nan ne yake da haɗari, ka riƙe wani ka saki Allah. Shi wani rauni gare shi, duk yadda kake fama da wani, zaka ji wata rana ka zo an ce ayya ai yayi tafiya, kai haƙuri, baya nan yau. Amma Allah fa kullu yawmin huwa fi sha'an. Haka nan zaka ji an ce kai haƙuri, yau baya jin daɗi. Amma Allah fa la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Zaka ji an ce ma wannan ɗin nan da kake takama da shi yau yayi tafiya. Amma Allah wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana nan tare da kai duk inda ka kasance, da iliminsa da saninsa. Saboda haka ka kama wanda ke tabbas ya fi ka kama wanda yake ba tabbas ba. Ɗan adam na bacci, ɗan adam na rashin lafiya, ɗan adam na balaguro, ƙarshe ma dai ɗan adam na mutuwa. Kullu nafsin za'iqatul mauti wa yabqa wajhu rabbi. Kowa zai mutu, sai dai Allah Tabaraka wa ta'ala shine zai wanzu. Dan haka ya ce wanda ya nemi taimakon wani Allah ga abin da ba mai iya abin sai Allah, to sai Allah ya bar shi da wani Allah ya ce ya masa abin da yake nema. Fasara makhzulan, dan haka sai ya wayi gari ya zama taɓaɓɓe, ya zama wanda baya da mataimaki, wanda ya zamanto ya sarayar da damarsa. Allah sai ya bar shi da wayan shi ko da dabararsa. Katabal Hassanu ila Umar ibn Abdul Aziz. Hassan ya rubuta ma Umar ɗan Abdul Aziz kalimomi. Mun san waye Hassan, mun san waye Umar bin Abdul Aziz, ɗaya daga cikin khulafa Banu Umayya, wanda ake ce ma mutum na biyar da ya yi salo irin na khalifofi guda huɗu da suka gabata, hamma ana ce mashi khamisu khulafa'ir rashidin. Shi Umar kenan ɗan Abdul Aziz. Ya ce masa la tasta'in bi ghairillah, kakka nemi taimakon wani Allah. Fa yakiluka Allahu ilai, sai Allah ya bakka da shi kuma ba abin da zai iya ma. Wa min kalami ba'd salaf, haka an ciro daga maganganun wasu daga magabata, yana cewa ya rabbi ajibtu liman ya'rifuka kaifa yarju ghairak. Yace ya Ubangiji, ina mamakin wanda ya san ka, taya zai tafi zuwa ga waninka, taya zai sa rai daga waninka alhali ga ka. Sannan ya ce ajibtu liman ya'rifuka kaifa yasta'inu bi ghairik, na yi mamakin wanda ya san ka a ce kuma yana neman taimakon waninka. Amma ina ta nanata mana, akwai taimako wanda ya halatta a shari'anci, shine na abin da wane zai iya kuma ga ka gashi kuma akan abin da shi ke iya yin ko yana iya yin. Amma abin da Allah kaɗai ke yi, to ko da wanda ka nema a gunshi mai rai ne, ga ka gashi, amma ka san ba mai yin wannan abin sai Allah, to ka ba shi kujera Allah a zuciyarka, shi yasa haka ke sa ran zai iya maka. Don haka nan shirka na afkuwa ta irin wannan nau'i. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam jaffal qalamu bima huwa ka'in. Ma'aiki alaihi salam ya ce alƙalami ya riga ya bushe da abin da Allah ya riga ya tabbatar da zai afku. Wa fi riwayatin ukhra rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. A wata ruwayar an ɗauke alƙalami kuma takarda ta bushe. To wannan ma wani yanki ne na hadisin, bayan cewa in duniya ta taru don ta amfane ka ba ta iyawa sai da abin da Allah ya ga dama, ko kuma idan ta taru don ta cutar da kai ba ta iyawa sai da abin da Allah ya ƙaddara. An riga an ɗauke alƙalami har takarda ta bushe, tun ran gini ran zane abin da zai faru da kai an riga an rubuta. Wannan yake nuna kaka tsorata da kowa dan ba zai iya abin da Allah bai ƙaddara ba. To nan yake cewa huwa kitabatun an taqaddumi kitabatil maqadiri kulliha.
Wannan kinaya ce akan cewa ya riga ya gabata rubutun ƙaddara dukkanta. Kuma wannan rubutun ƙaddara, malamai suka ce hadisai sun tabbatar da Allah ya gabatar da shi tun gabanin halittar duniya da shekara 50,000. Wata ta ce 70,000. So wannan dogon lokaci da aka ɗauka aka riga aka rubuta komai, duk abin da zai faru daga nan har ya zuwa ƙiyama, Allah ya riga ya zayyana shi, ya dawwana shi da rubutun alƙalamin ƙaddara. Shi sa hadisi ya ce farkon abin da Allah ya fara halitta alƙalamin ƙaddara, sai ya ce masa rubuta. Alƙalami sai ya ce, ya Ubangiji, me zan rubuta? Sai mahalicci ya ce rubuta abin da zai tabbata daga yau har ya zuwa tashin ƙiyama. Saboda haka komi Allah ya riga ya dawwana shi, ba da ka abin ke zuwa ba, lokaci ne in yayi kawai za ka ga abin ya zo, amma dama can akwai shi a rubuce. Imani da wannan kitaba ɗin na daga cikin ɓangarorin imani da ƙaddara. Ka yadda Allah ya rubuta komai dole ne, sannan ka yadda ya san komai shi ma lallai ne, kuma ba abin da ke afkuwa da ba tare da saninsa ba. Wa mallahu bi ghafilin, Allah bai rabkana daga abin da ke gudana. Wal faraga minha, kuma an gama rubutun, ba yanzu ake yin shi ba, tuntuni ya riga ya gabata. Wa rufi'at anhu al aqlam, har an ɗauke alƙalami, yanzu ba akan tawada yake ba, yanzu ba akan takardar yake ba, rubutacce ne tun fil azal. Wa juffatil aqlam allati kutiba biha min midadiha, sannan kanun alƙalumman sun riga sun bushe daga tawadar da aka yi rubutun. Wa jaffatis sahifati allati kutiba fiha bil midad al maktubu bihi fiha, hakanan takardar da aka yi rubutun ta riga ta bushe da tawadar da aka yi rubutu a cikinta. Wa hadha min ahsanil kinayati wa ablaghuha, yace wannan yana daga cikin mafi ƙayatarwa da banƙaye na kinayar da za a yi akan ƙaddara ta riga ta riga fata tun ran gini ran zane. Allah ya gama komai, abinda duk zaka gani yanzu zartawa ne, amma an gama tsara shi tun fil azal. Wa juffatis sahifa allati, na'am, wa hadha min ahsani kinayati wa ablaghiha. Wa qad dalla alkitabu was sunnatu sahihatu alkathira ala mithli hadha alma'na. Yace ayoyi da hadisai sun zo a littafin Allah da sunnan ma'aiki da yawa da ke nuni zuwa ga wannan ma'ana, kamar da Allah ta'ala yake cewa ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Ba wata musiba da za ta afku a doron ƙasa ko ta afku a jikin kawunanku face yana can a littafin ƙaddara min qabli an nabra'aha, tun gabanin ƙirƙirarta ko zartar da ita. Inna zalika ala Allah yasir, wannan a wurin Allah abu ne mai sauƙi. Wa fi sahih Muslim an Abdullahi bin Amru an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah kataba maqadir al khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana. Ga mai 50,000 nan. Hadisin ya ce Allah ya riga ya rubuta ƙaddarorin halittu dukkansu tun gabanin halittar sammai da ƙasai da shekara 50,000. Tun gabanin halittar sammai da ƙasai da shekara 50,000 Allah ya riga ya gama rubuta ƙaddarorin halittu duka. Yaushe za a haife ka, yaushe za ka mutu. In ka zo duniya kwana nawa za ka yi, da minti nawa, da sekon nawa, da numfashi nawa, ina da ina za ka taka, me da me za ka gani, me da me za ka ji, me da me za ka dafa, me da me za ka ci, me da me za ka sinsina, gaba ɗaya ƙididdigaggu ne, ba za ka yi wanda ya hita daga ƙididdiga Allah ba. Shine wa kulla shay'in ahsaynahu, komi mun ƙididdige shi, babu alƙalamin da zai zo ba tare da ƙididdiga Allah ba. Saboda haka nan yake cewa an yi wannan kafin shekara 50,000 da halittar duniya. Wa fihi aidan an Jabir anna rajulan qala ya Rasulullahi fi mal amalu yau. Wannan kalami kuma ya kamata mu ɗan tsaya a kan shi, ko da mun yi shi a hadisi na biyu na Arba'unan Nawawi.
Wani daga cikin sahabbai ya ce, ya Rasulullahi, fi mal amalil yau, ya manzan Allah, to don me muke aiki yanzu, tunda dai dan aljanna, aikin me muke yanzu? Kila wani mu ma yayi wannan tambaya. To an wakilce ka an yi tambaya, don me muke sallah tunda dan aljanna dan aljanna ne? Kuma don me muke ta ƙoƙarin kiyaye kaza kaza don mu samu mu ma a waiwaye mu? Me yasa za mu yi wannan tunda ƙaddara ta riga fata, tun ran gini ran zane? A fi ma jaffat bihil aqlam, shin muna yin wani abu ne wanda an riga an ce alƙalami ya bushe? Ai ko Bahaushe ya zo yana dan Allah a yafe min, aka ce alƙalami ya bushe, me ma'ana? Kama kara, an riga an gama. Yace to za mu ne aiki akan abin da alƙalami ya riga ya bushe, wajarat bihil maqadir, kuma ƙaddara ta riga ta afko a kansu. An fi ma yustaqbal, ko cikin abin da zai zo a gaba. Qala la, sai ma'aiki alaihi salam ya ce a'a, bal fi ma jafat bihi al-aqlam wa jarat bihi al-maqadir. Za ka yi aiki akan abin da alƙalamin ya riga ya bushe kuma ƙaddara ta riga ta gudana, amma akan shi ne za ka yi aiki. Sai mutumin ya ce ƙala fa fi mal amal, ya ce to akan me kenan? Sai annabi rahama ya ce, mu riƙe magana, i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la. Ku yi aiki, ba za ka yi wani aiki da kake a kan shi ba face alamu ne don wannan aka halicce ka. Don haka ana sauwaƙe maka ne abin da aka halicce ka don shi. Yasa ya ce a wani hadisi, idza ra'aytumur rajula ya'tadu al-masjida fashhadu lahu bil imani, qala Allah ta'ala inna ma ya'muru masajidallahi man amana billah. Yace ko baka sani ba, idan ka ga mutum na ta dabdala ya kai ya komo, yana ta zarya zuwa masallaci, an gama sallah ya fito, an jima ma ya dawo, an gama sallah ya fito, an jima ma ya dawo. Annabi rahama ya ce ko baka san sunan shi ba, ka ce wannan mumini ne. Domin ba mai raya masallatayyan Allah da irin wannan sai mumini. Allah da kanshi ya ce inna ma ya'muru masajidallah man amana billah. Saboda haka ce nan in ka ga mutum na aikin aljanna kuma an sauwaƙe mashi yana yin aikin, to an halicce shi ne don aljannar, shi yasa aka ba shi damar wannan aikin. In kuma ka ga mutum ya zaɓi aikin 'yan wuta kuma ya dage yana ta nasara a aikin 'yan wuta, wa iyadu billah, ƙila an halicce shi ne don wutar. Shi yasa ya ce kullun muyassarun lima khuliqala, kowa ana sauwaƙe masa abin da dan shi ne aka halicce shi. Kuma wannan kalmar ko jumlar tana baka wata ma'ana na waƙi'in rayuwar duniya. Idan Allah ya taimake ka, kai sa'a, sana'ar da ka kama dama Allah ya kawo ka duniya ne domin toshe wannan ƙofa. To in duk duniya za ta taru akan wannan sana'a, ba za su ƙayatar ba kamar yadda kai Allah zai sahale ma, ya yassare ma, ya sawwaƙe ma, ya ɗaga ka, ya baka nasara a abin, sai ka ga ko wani ya zo ya yi irin naka ba zai kai kai ba. Domin kai muyassarun lima khuliqala, haka aka halicce ka dan wannan abin. Shi yasa duk laliban da kake a duhu zaka ga kai nan kai fangima ka buga can, da ka taɓo abin da dama dan shi ka zo, kawai sai ka ga kama ana warwara, kamar kai ke yi ma kanka da kanka. Haka za ka ga yara ƙanana, kai kana yaron nan so nake sai ya yi hadda Ƙur'ani, kila baya da ƙwalwar, ko yaron nan so nake sai ya zama likita, amma ƙila ba a halicce shi don wannan ɓangaren ba. A wahala a wahala sai ka ga ya je ya iya wani abu can wanda ba ma shi aka sa shi karatu ba, ko ya ma karanto ɗin ga kwalin ga komai ya jingine shi, sai ya kama ma khuliqa min ajalihi, ya kama fannin da dama dan shi ne aka kawo. Don haka kamar hadisi na ce mana, in ka kalli ginin bango, mu ɗin nan Kamar tsarin block ne na jikin bangon. Kowa akwai wurin da aka yo don ya dafe wannan gurin. Saboda haka ginin na tafiya ne idan aka aje kowane block a inda ya dace da shi. Ina fata muna ganewa. Shi yasa ma'aiki alaihi salam yake cewa eh, kaddara ta gudana, alƙalami ya bushe, takarda ta bushe, amma kowa ka gani ana yassare mashi abin da aka halicce shi ne don shi. Saboda haka in ba a halicce ka don rahama ba, ba za ka yi aikin rahama ba. In ba a halicce ka don wuta ba, ba za ka yi aikin wuta yadda ya kamata ba. Shi yasa kowanne muyassarun lima khuliqa lahu. Wannan gaba tana da muhimmancin gaske fahimtarta. Saboda haka baya karo da wancan, amma ana gaya maka wa ya je ya ga allon ƙaddararsa cewa shi ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, bare ya ce yana jiran wannan. Amma in ka ga mutum yana aikin 'yan aljanna, sai ka ce wannan Allah ya ƙaddaro shi ɗan aljanna a kyakkyawan zatonka da ka ga yana yi. An gane wannan? To mu je. Ya ce wa kharaja Imamu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi min hadisi Ubadah bin Samit an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalama. Na faɗi wannan a baya. Farkon halittar da Allah ya fara shine alƙalami. Thumma qala uktub. Sannan Allah ya ce ma alƙalamin ƙaddara rubuta. Fajara fi tilka sa'a bima huwa ka'in ila yawmil qiyamah. Dan haka ya ci gaba da kartawa daga wannan lokaci ga abin da duk zai faru da duniya har tashin ƙiyama. A wannan sa'a alƙalamin ƙaddara ya gama rubuce shi tas. Wal ahadisu fi hadha al ma'ana kathira jiddan yatulu dhikruha. Yace hadisai a wannan gabar suna da yawa, in ambatansu za a yi zai yi tsawo. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam falau anna al-khalqa jami'an aradu an yanfa'uka bi shay'in lam yaqdihi Allahu lam yaqdiru alaihi. Cikin wasiyyar ma'aiki ga Ibn Abbas ya ce da duniya duka za su taru, halittu gaba ɗayansu a wuri ɗaya, su nufin amfana ka da wani abu wanda Allah bai kaddara shi gare ka ba, lam yaqdiru alaihi, ba za su iya ba. Ba za su iya ba, dole wannan ƙaddara ita ce za ta afku. Amma fa baka sani ba, domin ba wanda ya san ƙaddara, domin da ana cewa an san ƙaddara a matsayinta na gaibi, ai wa'azi ma sai a bari, karantarwa sai a bari, duk duniya sai ta tsaya cik. Amma Allah sai ya ɓoye wannan a ilmin gaibi a wurinsa, saboda haka dole ne kowa ya aiki. Wa in aradu ay yadurruka, inda za su taru kuma nufin su cutar da kai, bi shay'in lam yaktubuhu Allahu alai, abin da Allah bai kaddara zai faru da kai ba, to za su yi su gama, lam yaqdiru alai, ba za su iya cutar da kai ba. Abin rubutacce ne tun fil azal. Yace hadhihi riwayati Imam Ahmad wa riwayati Tirmidhi bi hadha al-ma'na aidan, wal muradu anna ma yusibu al-abda fi dunyahu mimma yadurruhu aw yanfa'uhu fa kulluhu muqaddarun alayhi. Yace ma'ana dai shine duk abin da zai safi dan adam a duniyarsa na daga abin amfani ko cutarwa, dukkan su an riga an kaddara shi. Wala yusibu al-abda illa ma kutiba lahu min dhalika fil kitabi sabiq. Yace ba abin da zai faru da ɗan adam sai abin da aka riga aka dawwana gare shi cikin wancan rubutu da ya gabata. Walau ijtahada ala dhalika al-khalqa kulluhum jami'a, ko da duk halittu za su taru su sa ƙwazo a hakan, ba za su canza ƙaddara Allah ba. Wa qad dalla al-Qur'anu ala mithli hadha fi qawlihi azza wa jalla. Qur'ani yayi ishara zuwa ga wannan a inda yake cewa qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abinda zai taɓa mu, ba abinda zai shafe mu sai abinda Allah ya rubuta mana. Sannan wata ayan ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Wannan mun yi ta a baya. Sannan Allah ya ce qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim. Wannan ayar tana Ala Imran. Yayin da munafukai suke cewa law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna.
Ai wallahi da za a ce maganan mu ake saurare, ba za a kawo mu a wannan wurin ba a kakkashe mu a banza. Gashi nan duk mun hito mun rasa ranmu. Sai Allah ya ce ai ba ku sani ba, kaddara ta kaddara dama mai mutuwa zai mutu. Law kuntum fi buyutikum, ko a gidaddajinku ne kuke kwance na ba za ku hitan ba, labarazal ladina kutiba alaihimul qatl, da wanda aka rubuta ma zai mutu wallahi in lokacin yayi a guje zai hito dan ya gamu da mutuwa. Allah yana da wannan ka'ida, duk dabarar ka baka kauce ma kaddara. Hadisi ya ce ayyuguni hadarun min qadar, kaffa kaffa, taka tsantsan, ɗaukan matakai duk ba sa amfani ma kaddara. Zaka ga wani zai ce shi kullum zai tada motarsa sai ya diba gejin taya, ya diba gejin ruwa, ya diba gejin baƙin mai, ya diba gejin wacece wacece wacece, duk ka gama. Amma ranar da kaddara za ta zo sai a kira ka ka hito a guje, ba za ka diba ko ɗaya ba. Don me? Domin in Allah ya tashi zartar da kaddara sai ya kauda mai hankali hankalinsa, sai abu ya afku sai ka farka, sai ka faɗaka bayan kuma abin da Allah ya kaddara ya riga ya faru. Kan haka ya ce ba za su iya canza komai ba, komai rubutacce ne. Kuma mun ji ayoyi cewa ko kuna gidanku idan gidaddajinku idan lokaci ya yi dole ku fito, kuma abin da zai faru ya faru. Wa kharaja Imamu Ahmad min hadisi Abu Darda an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala inna li kulli shay'in haqiqa wa ma balaga abdun haqiqatal imani hatta ya'lama anna ma asabahu lam yakul liyukhti'ah wa anna ma akhta'ahu lam yakul liyusibahu. Ruwaya Abu Darda ma'aiki alaihi salam ya ce kowane abu yana da haƙiƙa, amma haƙiƙan imani ko bawa ba zai kai tsororuwa haƙiƙanin imani ba sai ya san duk abin da ya faru da shi dama bai zan zai kauce mashi ba, kuma duk abin da ya kauce bai afku mashi ba dama ba a ƙaddara zai afku mashi ba. Wannan dole ne mutum ya yadda da haka, ya yi imani da haka, ya gamsu da haka. Amma za ka ga Imamul Bukhari da ya tashi ruwaito wannan ruwaya akan raddi akan ƙadariya, ya ce ko goshinka zai ɓurme a sallah ba ka cika mumini har sai ka yadda da ƙaddara, sai ka yadda da abin da ya same ka bai zan zai kucce maka ba, abin da ya kucce maka bai zan zai same ka ba. Wa kharaja Abu Dawud wa Ibn Majah min hadisi Zaid bin Thabit an Annabi sallallahu alaihi wa sallam ma'ana dhalika aidan, shi ma ya zo da wannan ma'ana, dukkan shawahid ne. Ƙarshe ya ce wa alam anna madara jami'i hadhihi alwasiya ala hadha al-asl. Mu sani cewa duk wannan wasiyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma Ibn Abbas a wannan hadisi, to duk yana zagayawa ne akan wannan tushen, tun daga ihfazillaha yahfazak zuwa abin da ya shafi idza sta'anta fasta'in billah, har ya zuwa cewa ma asabaka lam yakul yuqti'ak, ya ce duka akan wannan ne ya rakkazu. Wa ma dhukira qablahu wa ba'dahu fa huwa mutafarri'un alai, abin da aka ambata kafin wannan da abin da ya biyo bayan shi dukkan su rassa ne akan shi, wa raji'un ilaihi, kuma zai koma zuwa gare shi. Fa innal abda idza alima annahu la yusibahu illa ma kataba Allahu lahu min khairin wa sharrin wa naf'in wa dhurrin, wa anna ijtihad al khalqi kullihim ala khilaf al maqdur ghayru muqayyad al batta, alima hina idhin anna Allah wahdahu huwa ad-darru an-nafi'u al-mu'ti al-mani'. Yace duk sadda bawa ya san cewa ba abin da zai shafe shi sai abin da Allah ya rubuta a zai shafe shi, sawa'un na alkhairi ne ko na sharri ko na amfani ko na cutuwa ko kuma sannan ya san cewa duk ƙwazon masu ƙwazo na halittu baya iya canza ƙaddara Allah har abada, to daga sannan ne zai san cewa to Allah kuwa shi kaɗai shi ne in ka samu kanka cikin walwala ƙaddarawarsa ne, in ka samu kanka cikin rashin lafiya ƙaddarawarsa ne, shi ya bayar Kuma shi ne ya amsa. Fa aujaba zalika lil abdi tauhid rabbih azza wa jal. Dan haka wannan yana wajabtan mana gaba ɗaya mu koma mu ɗauki kundin tauhidin mu mu kakkaɓe masa kura. Kun ga mai alari ma cewa yake awwal ma yajibu alal mukallaf tashihu imani, cewa farkon wajibi akan mai hankali mukallafi wanda ya kai munzalin baligi to ya fara waiwayen imaninsa, ya inganta tauhidinsa, ya tabbatar da nagartar tauhidinsa. Tauhidi ba a yadda wani abu ya karci ɓangarensa ko yaya. Kajiba kitabut tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, babubuka ne masu yawa, har wasu ma za ka ce me ya alaƙa wannan da tauhidi, amma still sai ka ga shi ɗin ma kare maka martabar tauhidi ake. Shi yasa yana da kyau a ce ka karanci wannan littafi A to Z, domin me akwai abin da ma kai za ka ga bai da wata alaƙa da tauhidi, amma shi ma yana daga cikin kariya ga tauhidi, kiyaye irin wannan abu. Don haka ya ce daga wannan ne ya wajabta ga bawa ya kaɗaita Allah Tabaraka wa ta'ala, ya saki duk wanda ba shi ba. Wa ifraduhu bi ta'a, haka ya kaɗaita Allah da ɗa'a. Wa hifdhi hududihi, ya kiyaye dokokin Allah sau da ƙafa. Fa innal ma'buda innama yaqsidu bi ibadatihi jalban nafi' al manafi' nafi' wa daf'il madar. Yake cewa domin manufar bawa da bautarsa ga Ubangijinsa shine neman amfani da ture damuwa. Shi yasa zaka je in Allah na son ya wautar da gumakan mushrikai ko allolin mushrikai, sai ya ce don me kake bin wanda bai amfanarwa kuma bai cutarwa? Domin wannan shine kamar manufar ibada. Ina yi ne don in amfana da abin da nake kwaɗayi, in kuma tsira daga abin da nake tsoro. To sai kake bin wanda bai iya baka abin da kake kwaɗayi kuma bai iya hana ma abin da kake tsoro. Haka bai da amfani. Shi yasa ya ce gaba ɗayan ibada manufarta shine jalbil manafi, jawo amfani, wa daf'il madar, da tura abin da ake tsoro mai cutarwa. ولهذا ذم الله من يعبد من لا ينفع ولا يضر. Shi yasa Allah yake zargi, yake tuhumar wanda yake bauta ma wanda bai amfanarwa kuma bai cutarwa. Kamar yadda Annabi Ibrahim ke ce ma mahaifinsa, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Ya zaka bauta ma abin da bai ji, bai gani, bai iya amfana maka komai. Wala yughni an abidihi shay'an. Faman alima annahu la yanfa wa la yadurru wa la yuti wa la yamna ghayru Allah, duk wanda ya san ba mai badawa ko ya hana ko ya amfanar ko kuma ya saukar da damuwa in ba Allah ba, aujaba lahu dhalika ifradahu bil khawfi war raja'i wal mahabba was su'ali wat tadarru wad du'a. Wannan zai sanya ma mutum ya kadaita Allah da tsoro. Dan duk abin da kake tsoro ba wanda ya isa in ba Allah ba. Dan haka sai ka kadaita Allah da tsoro, sai ya isan maka daga dukkan sauran ababen tsoro. Warraja, haka nan ba wanda ake fata da kwaɗayi daga gare shi in ba Allah ba. Dan haka duk abin da kake kwaɗayi daga wani kake sa rai, to sai ka ƙyala kowa ka kama Allah, shi ne zai baka abin da kake so. Wal mahabba, haka ƙauna, soyayya. Hadisi na cewa as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ja'al hubbaka ahabbu ilaina min anfusina wa ahlina wa min al-ma'il barid, kamar yadda yake a wancan hadisi na Tirmidhi. Cewa Allah muna roƙonka ka azurta mu da sonka, da son wanda ke sonka, da son aikin da zai kusantar da mu ga sonka. Allah ka sa sonka ya fi soyuwa ga zukatanmu fiye da soyayyenmu ga zukatanmu, rayukanmu da iyalanmu da gaba ɗayan komi da komai. Don haka nan ya ce almahabba, Allah shi ya cancanci wajabcin Ƙauna gare shi, kuma ƙauna ba ta wasa ba. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Muminai sun fi son Allah fiye da kowa, fiye da komai. Za su iya rabuwa da kowa, za su iya rabuwa da komai saboda Allah. Wasu'al, haka in ka tashi roƙo, ka ɓata lokacinka wajen kowa, tunkare Allah. Allah yana jin daɗi yaga kana ta roƙon shi, ka ne masa magiya, ka samu lokaci mai tsawo kana ta gaya ma Allah matsalolinka. Wattadarru, haka nan ƙanƙan da kai, ka nuna ni ba kowa ba ne, Allah kai ne kowa. Waddu'a, haka nema. Wa taqdimu ta'atihi ala ta'atil khalqi jami'an. Kuma ya wajaba in ka gano wannan shine girman Allah, kwarjinin Allah, to ka gabatar da ɗa'arsa akan ɗa'ar duniya dukkansu. Misali, kuɗi na kiranka, Allah na kira, kiran wa za a fara amsawa? Kiran Allah, a kyala na kuɗi don Allah na gaba da su. Hakanan wasu na neman ka, Allah na neman ka, sai ka kyala wasun ka kama na Allah. Saboda haka ka gabatar da ɗa'ar Allah akan ɗa'ar koma waye mutum. Wa ayyattaqi sakhatahu walau kana fihi sakhatul khalqi jami'an. Wannan shine inda ya kamata mu sama ido. Yace ka tsoraci hushin Allah ko da za ka husata duniya dukkanta. Sababin kauce ma hushin Allah, ka shirya duk duniya ta yi hushi da kai. Kun san matsalar mu a yanzu, to ni mutane nake gudu, ina jin ya za su fahimci abubuwa, ba za su fahimce ni ba. Wani ma cewa yake ai shi Allah gafurur rahim ne, gara ka saba masa. Wani ba faɗi ga oga zai fito, sarki daga fada yanzu nan, kuma fadanci zai tashi, a zai fito daga gida a shiga fada, kuma gashi ana hayya alas sala. Saboda haka wani kira zai amsa? Ya ce kai, ai dole abi na oga ɗin nan, dan Allah shi gafurur rahim ne, sallar ayi ta daga baya. To cewa aka yi in duk duniya za su yi hushi da kai, in dai hakan zai jawo ka samu alaƙa mai kyau da Allah, to ka zaɓi wannan. Ka kauce ma hushin Allah ko da kuwa wannan hushi zai zama akasin shi ne ga mutane. Domin ba a neman ƙayatar da mutane tare da husata Allah a lokaci guda. Amma ana son a birge Allah ko da mutane dukkansu za su yi hushi, don ba su da wuta, ba su da aljanna. Ba abin da za su iya maka, duk barazana ne, kai dai taka da Allah ta kyau. Wa ifraduhu bil isti'ana bih, sannan ka kaɗaita Allah wajen neman taimakonsa, wa su'ali lah, ka kuma roƙe shi, wa ikhlasi du'a lah, ka yi ikhlasin addu'a ka gare shi shi kaɗai, fi halin shidda wa halin raha. A sadda ka shiga tsanani da kaza kake walwala, duka kaka kira kowa sai Allah. Bi khilafi ma kana al-mushrikuna alaihi min ikhlasi du'a lahu inda shada'id. Amma mushrikai suna tuna Allah ne in sun shiga tsanani. Wannan mun yi shi a baya, cewa su sai sun ga go no go, abin da ake ce ma sun ga uwar bari, sai su rungumi Allah. Fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din. In suka hau jirgin ruwa suka je can tsakiya ya fara motsi, sai su ta ya Allah, ana ikhlasi, ana kai, ana kaɗaita Allah, ana kai kaɗai ya Allah, ba a tuna kowa a sannan. Amma falan ma najahum ilal barri, yayin da suka ji sun taka tudu, idahum yushrikun, sannan kuma sai a koma ana shirka wadda da ba a yi ba a tsakiyar teku. Nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana buƙatar mu koma mashi firrakha'i wa shidda. Don haka su yarji'una ila Allah inda shada'id wa nisyanihi fi raha. In kam suka ji su da lafiya to ba su tuna Allah. Wa du'a mai yarjuna nafa'ahu min dunihi, roƙon wanda suke fatan amfaninsa koma bayan shi, bayan sun hau tudu kenan. Qala Allahu azza wa jalla qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin hal hunna kashifatu dhurri Ku bani labari, wannan da kuke kira koma bayan Allah, da Allah zai nufe ni da wata damuwa, sin za su yaye man damuwar? Aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati? Ko Allah ya nufi na da wani amfani da jin kai da rahama, shin za su iya riƙe rahaman ta kasa kawowa gare ni? Tunda kai ba su iyawa, qul hasbi Allahu alaihi yatawakkalul mutawakkilun. Ka ce ni Allah ya wadatar da ni, kuma gare shi duk mai dogaro ya kamata ya dogara, don shi ne bangon da baya faɗuwa. Malam Bala, ya lokaci ya kusa? Yayi? Ban ji ba. Yayi ba? A'a, za mu tashi wa alam anna fi sabri alama takra khairan kathira, sai ya zan shine gaba ta gaba insha Allah. Hadisin bai kare ba, amma dai abin da muka je yau a dunkule yana nuna mana matsalan isti'ana da Allah da kuma sanin siffofin Allah suna daga abin da zai taimaka maka ka ƙara ƙanƙame shi ƙamƙam, ka saki duk wani shiririta da wani shirme da wasu 'yan dabaru. Kun ga masu cewa aikin yama Allah yawa, a ce komi shi komi shi, a ɗan haɗa da 'yan dabaru. Su mun ji ba dabara ba wayo sai dai daga Allah. Ko me kan riƙa shirme ne, Allah kuma ba abin da ke masa yawa. Ka daina siffanta shi da siffar halittunsa wanda wasu ababe ke masu yawa. Allah ta'ala ya ba mu ikon fahimta. So a nan ne za mu dakata, daidai inda tambaya. Na'am, a taƙaice.
Kamar wurin aiki haka, ba sallah ba kuma sallar ta tafi. Mutum na wani abu wanda in ya tafi ya bar abun zai iya samun matsala, sai ya ce tunda jam'i ne bari ya ida daga baya ya yi, amma lokacin bai
Umuman cewa ka amsa kiran Allah ka ƙyale kiran halittu ba laifi ba ne ba akan abin da zai yiwu ya zamanto baya nuna fifita kiran halittu akan kiran Allah. Shi abin da ake ƙyama shine bawa ya ɗauka a ran shi akwai wani abu da yake gaba da rima Allah ɗa'a. Wannan abin yana gaba da na Allah. So wannan kamar duk ya rusa ɓangaren tauhidi na cewa Allah kaɗai kuma babu sama da Allah. Ka so Allah fiye da soyayyarka da kowa, ka girmama Allah fiye da girmamawarka ga kowa, ka tsoraci Allah fiye da tsoronka ga kowa. So amma kana cikin irin haka akwai wasu ababe da shari'a kan kawo daruriyat masu zuwa su gushe a yi su sababin yadda aka samu kai. Kaga har an samu ka ƙi yin sallah kan lokacinta don wata maslaha ta shari'a, ka haɗa ta da ta gabanta. Shari'a ce ta yi ma wannan sauƙin. Amma a samu rayuwar ɗan adam yana nufin akwai wata maslaha da ke gaba da shari'a, to nan ne akwai matsala. Ina fata ka gane. Yawwa, saboda haka don wani lokaci kuna mitin aka ce a bari a haɗa da sallar ta gaba, ko kuma in sun gama jam'in mun zo mi namu. In dai ba kullum haka kake ba, don wannan maslahar shari'a ba za ta ce ka fifita wani abu ba kan wani. Musamman ita ta ɗaga ƙafa. Mun ji cewa ka iya haɗa sallah ko na farkon lokacin sallar farko ko kuma lokacin sallah ta biyu a halin tafiya, a halin rashin lafiya, da ababe da ba a rasa ba, ga sunan ga sunan. So wannan ana nufin abin da kai da kanka ka san ba ina nufin na Allah ne baya ba, wannan ne gaba. A'a, larura ce ta gitta, kuma na Allah har yanzu yana nan a raina, da zaran ta gushe na Allah na tunkara. So wannan da sauƙi insha Allah. Shikenan? Subhanakallah. Me kake son cewa? A taƙaice.
Taimako da ake cewa ba a neman taimako wurin kowa.
Eh. Na'am.
To yanzu kamar misali mutum za ku wani abu ko kasuwanci a wani wuri, sai ka ga akwai wani wanda ka sani wanda zai iya taimaka ma a yi wannan abu. Shi ya
Eh, dama na yi bayani irin taimakon da ya halatta, wadda shari'a ba ta hana ba. Idan wannan abokin halitta ne, ma'ana ɗan adam irinka, kuma abin da za ka roƙa gunshi yana iya yin abin, ba wani aikin Allah ba ne ka nema gunshi, kuma ga shi ga ka, ba yana wata ƙasa ba, bai ganin ka, bai san da kai ba, ba kiran shi kai ta waya ba, Sai ka rinƙa wane dan alfarma da falalar ku yi mana, nan akwai matsala. Amma ga ka gashi kuma zai iya, kuma yana yi, kuma kasan zai iya, kuma wannan abun ba wani abu ba ne wanda ba mai yin shi sai Allah. Wannan malamai sun ce ya halatta ka nemi taimakon wane akan abin da zai iya yin shi, amma.